Adam A. Zango ya ba mutane mamaki akan Ummi Rahab. Jarumi Lawan ya gamu da ibtila'i. Adam A. Zango ya ba mutane mamaki akan Ummi Rahab da mijinta wato Lilin Baba, inda Adamun ya wata wallafa ta musamman a kansu. Duk masu bibiyar al'amuran Kannywood sun san da hargitsin da ya faru a baya akan Adam A. Zango da Ummi Rahab, domin kuwa har aurenta ya so yayi, kawai dai Allah ne bai nufa ba. Tun da farko Adam A. Zango shi ne ya reni Ummi Rahab, domin ko kusan kowa a hannun shi ya santa, kuma tare ya gansu domin tun tana karama yake saka ta a fim, wato tun bata zama budurwa ba yake saka ta a fim. To bayan Ummi Rahab ɗin ta zama budurwa, wato cikakkiyar budurwa, sai suka samu wani gagarumin saɓanin fahimta tsakaninta da Adam A. Zangon, inda aka yi fata-fata aka yi uwar watsi, kowa ya kama gabansa. To ana tsaka da wannan hargitsi ne a lokacin, kawai sai Lilin Baba ya fito, inda ya wof da Ummi Rahab ɗin, wato ya aure ta. A lokacin kuma Lilin Baban yana da wata matar, sai ya aure Ummi Rahab ɗin a matsayin matar shi ta biyu. To a jiya ne dai Ummi Rahab ɗin da mijin nata Lilin Baba suke murna ta cika shekara ɗaya da yin aure, inda Lilin Baban da kansa ya wallafa wannan batu domin mutane su taya su da addu'a. Wannan kuma ita ce wallafar da Lilin Baban ya yi akan shafinsa na Instagram, ga kuma abin da ya rubuta. It is exactly one year today. Alhamdulillah ya Allah. Happy anniversary to us. Wato Lilin Baban cewa yayi, yau shekara ɗaya ta cika, alhamdulillah ya Allah. Ina mana murna ta cika shekara ɗaya da yin aure. Muna godiya da addu'o'inku, kuma mun ji daɗi da ƙauna da goyon baya da kuke nuna mana. A ƙasan wallafar sai Baban Hayati ya ce, Masha Allah, ina taya ka murna ɗan uwa, barka da cika shekara ɗaya. To da irin addu'a da fatan alkhairin da Adam A. Zango ya wa Ummi Rahab da Lilin Baba shine abin da ya bawa mutane mamaki ya kuma burge su, saboda ana ganin ai zai iya zama a cikin kishi tunda shi ma ya so auren Ummi Rahab ɗin. Don haka wallafar da jarumin yayi ta yi matuƙar burge mutane, wanda yanzu kuma za mu kawo muku rubutun da jarumin ya wallafa. Wannan dai ita ce wallafar da Adam A. Zango yayi akan shafinsa na Instagram dangane da Ummi Rahab da Lilin Baba, inda ya wallafar cikin harshen Turanci amma a taƙaice da Hausa cewa yayi: Barka da cika shekara ɗaya da aure, ‘yar uwata wadda na fi ƙauna, da kuma sirikina mai mutunci da mutunta mutane. Ina fata rayuwarku ta nutse a cikin soyayya da farin ciki, musamman a wannan rana ta musamman. Hakika kun kasance a cikin wata kyakkyawar tafiya mai tattare da farin ciki. Ina muku fatan murna ta cika shekara ɗaya da yin aure. Lilin Baba, yau ita ce shekara ɗaya daidai da yin aurenku. Ina muku murnar cika shekara mutane na. To a lokacin da Lilin Baba ya yi wallafarsa, ya wallafa wani bidiyo tare da shi da Ummi Rahab a cikin bidiyon, kuma yanayinsa a cikin bidiyon ya nuna tsananin soyayya da ƙauna da suke wa junansu. To shi ma Adam A. Zango ya ɗauko wannan gajeren bidiyo ya wallafa a kan shafinsa, ga kuma bidiyon.
Farin ciki nake yi na samu 'yar budurwa, mai ado kamar ɗawisu nake wa duba.
Farin ciki nake yi na samu ɗan samari.
Shi ma dai jarumi Ali Nuhu ya taya Ummi Rahab da Lilin Baban murna, ga kuma wallafarsa, inda Ali Nuhun ya ce, Barka da cika shekara ɗaya da aure, Allah ya ƙara danƙon soyayya, Lilin Baba da Ummi Rahab. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, fitaccen jarumin Kannywood Malam Lawan Gajere ya gamu da wani ibtila'i wanda ya sa ya fito neman taimakon al'umma musamman 'yan Kannywood akan halin da yake ciki. Malam Lawan Gajere dai ya bayyana halin da yake ciki ne a lokacin da Tiwa Shaba ya gayyace shi a shirin dandalin taurari wanda Shaban yake gabatarwa a tashar Arewa 24. Hakika Malam Lawan Gajere yana cikin wani hali na kuncin rayuwa ga kuma tsananin rashin lafiya da yake fama da ita. Ba ma ya iya zuwa ko ina da kansa sai dai a ɗauke shi a kaisa. Tabbas akwai matsala a Kannywood. Bari dai ku ji bayanin Malam Lawan Gajere kafin mu ɗora a labarin.
Wato Malam Lawan Gajere. Malam Lawan, me za ka ce wa jama'a? Dan na ga tun da farko yadda aka kawo ka wurin nan, na ga kamar akwai matsala. Da ko tafiya na gaba ka yi, me za ka gaya wa jama'a musamman 'yan fina-finan Hausa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan fina-finan Hausa, abin da zan magana akan shi, to ita da rayuwa ta Allah ce, da rai da lafiya din na Allah ne. Kadan mutum bai da lafiya ko kuma aka daina ganin shi a wani guri, ya kamata a ce a bincike na yake, shin lafiya ta taɓo su ko rashin lafiya ta taɓo su.
Kadan mutum yana da hali mara lafiya taimaka mashi a kamata ba shi wani abu mara daɗi a ɗauki ka a prison ɗinka ka mutu ko kai wani abu. A'a, lalura ma za a iya ɗaukar ka a ce ana neman taimako na wani abu ko samtin wani abu.
Me ke damun ka ne yanzu, Malam Lawan?
Rashin lafiya ce take damuna wacce tsawon shekara 2.
Shekara 2.
Shekara 2. Har yanzu ba a san me ke faruwa a kaina ba. Amma Naziru Sarkin Waƙa ya ba da naira 70,000 in je in yi hoto, kuma na yi hoto. Yanzu ranar Talata mai zuwa zan je in kai likita, za a yi aiki, za a yi duk abin da ya kamata insha Allah.
Jama'a, Malam Lawan dai kun san jarumi ne. Wani kaina akwai fim ɗin da na yi da shi na Gudun Gara. Kuma na tabbatar da cewa ya fito a cikin fina-finai. Hakika yana da buƙatar neman taimako, shekara 2 kenan baya iya tafiya. Ba ɗan fim ba kaɗai, dukkanin al'ummar musulmai da namu abokan sana'ar mu mai hali ga Malam Lawan yana tabbas yana da buƙatar taimako, wanda ya niyya ya taimaka masa a taimaka masa saboda girman Allah, saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To dama dai tuntuni wasu sun daɗe suna wa Kannywood wata fassara ta cewa ba sa taimakon junansu, ba sa jan junansu a jiki, idan ɗan uwansu wato ɗan masana'antar ya shiga matsala babu mai kulawa da shi. Abin da kuma ake yawan ƙorafi shine yawancin 'yan Kannywood suna da wata mummunar ɗabi'a. Idan mutum ya shiga matsala ta talauci, ta ƙuncin rayuwa, ta rashin lafiya, sai a yi watsi da shi. Ko hotonsa ba za a wallafa domin wasu su tausaya masa su taimake shi ba. Amma da zarar ya mutu nan da nan za a cika kafafen sadarwa da hotunansa ana cewa Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Misali, lokacin da marigayi Sani Garba SK ya faɗa gagarumin rashin lafiya, shi ma ya fito ya yi bidiyo ya nemi taimako a Kannywood, duk da cewa wasu a cikin masana'antar sun taimake shi, amma kuma ba a yi masa irin taimakon da yake buƙata ba. Har sai da ya mutu ya riga mu gidan gaskiya, sannan aka ta wallafa hotunansa ana yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji. Marigayi Sani Garba SK yana gaba-gaba a cikin waɗanda aka buɗe masana'antar Kannywood da su, domin kuwa tun fina-finan farko-farko a masana'antar zaka ke ganin sa a ciki. Amma kuma idan za a duba wani ɓangare a kuma yi adalci, to za a ce ba wai kaf 'yan Kannywood ne ba sa taimakon junansu ba, a'a, akwai wasu da suke da zuciyar taimakawa amma kuma ba su da yawa a masana'antar, wato dai waɗanda ba sa taimakawan sun fi yawa. Misali, lokacin da tsohuwar jaruma Mama Tambaya wacce ake wa lakabi da Ladin Cima ta shiga gagarumar matsala, inda ta rasa matsugunin ma da za ta zauna, an taimake ta a Kannywood an kuma rufa mata asiri, duk da cewa Naziru Sarkin Waƙa ne ya taimake ta. Haka shi ma jarumi Moɗa wanda aka yi wa aiki aka yanke masa ƙafa ɗaya a sanadin ciwon siga da ya kama shi, wasu sun taimake shi a Kannywood an biya masa wasu kuɗaɗen na rashin lafiyar tasa. To dama dai an ce a cikin kowane irin yanayi ba a rasa nagari, kuma duk tsananin da al'umma ta yi tabbas akwai nagari a cikinsu. Ya Allah ka sa mu zama nagari waɗanda za mu dinga taimakawa junanmu. Amin summa amin.